Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Abin da Ka Shuka, wanda Zi Kumurya ta rubuta mana. Shine Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Abin da Aka Shuka kashi na 20. A jiya zuciya na sauke na hawo gulmarsa a raina ya rame, amma ba ƙaramin kyau ya ƙara min ba. Na daɗe ban gan shi close to close haka ba, sai dai daidai na gansa daga nesa. Wani irin nishaɗi na ji a cikin zuciyata da na gansa, gaskiya so bala'i ne. Sai na ji da ma ya zauna in ta kallonsa cikin jin daɗin ƙarasa aikin part ɗin na ƙarasa aikin part ɗin nasa. Makullin da ya ajiye akan kujerar na ɗauka na rufe duka ƙofofi biyun, na sama da na ƙasa part ɗin. Sannan na koma part ɗinmu, Momi da su Binta masu aiki suna ta ƙoƙarin haɗa breakfast a kitchen. Makullin part ɗin nasa na bawa Momi, na yi musu sannu da aiki, na wuce ɗaki na. Ƙarasa shiryawa ne, na ɗauko wayata zan kashe na ga miss call ɗin Yaya Sadiq. Dama mun saba kullum kafin na tashi school sai mun yi wayan. Ban bi bayan kiransa ba saboda na yi latti, text kawai na masa na kashe wayar. Cikin kuɗin da Yayi Sadiq yake bani na ɗauki 500 na fito na tafi. Ko da na dawo daga school na sha aiki sosai har dare ina fama, ga girkin rana ga na dare. Aiko jikina ya yi tubus da gajiya. Yau kwana 8 da fara aikin gyara part ɗin Yaya Mustapha da duka aikin gidan. Yaya Sadiq kuma kwanan su 2 da dawowa daga tafiyar da ya yi. Ƙarfe 6 na gama shiri na, na nufi part ɗin shi cikin tsananin farin ciki. Ina jin daɗin wannan aikin saboda kullum ina ganin Heartbeat yadda ya kamata. Ko da na je da wuri na gama aikin, idan bai fito ba sai in ta laƙai-laƙai har sai ya fito na gansa. Aiko yanzu kullum da murmushi ɗauke a fuskata nake wuni. Yaya Sadiq har ya kasa haƙuri ya tambaye ni me yake sa ni farin ciki haka. Na ce masa duk murnar dawowarsa ce. Kafin da minti 30 na gama gyaran ƙasansa na nufi sama. Ina yi ina waigen ko zai fito, amma har na gama ko motsinsa babu. In tafiya na ko zai fito, amma na ji shiru. Mintuna fiye da 15 sun shuɗe bai fito ba. Haka na taso jiki a saɓule cikin takaicin rashin ganinsa na fito daga part ɗin. Ji nake kamar na koma ko zan tarar ya fito. A bakin part ɗinmu na yi kicibis da Yayi Sadiq. Cike da mamaki tsaya yana kallo na. "Maryam, daga ina haka? Tun ɗazu ina ta jiran ki, ki zo mu wuce na sauke ki. Har na gaji da jira na biyo bayan ki." "Yi haƙuri yayana, Momi ce ta aike ni na kai wa Yaya Mustapha abu." "What? Me kuma Momi ta aike ki kai masa da sassafen nan?" Ya faɗi haka cikin ƙaraji har ya so ya bani tsoro. Dama ban faɗa masa ina zuwa part ɗin Mustapha yi masa aiki ba, dan na san sai ya hana ni, ni kuma ba zan so haka ba. Ko dan kar na daina ganin kyakkyawar fuskar Heartbeat ina jin daɗi. Tea ne fa ta bani na kai masa, na bashi amsa ina ɗan ɓata fuska. A jiya su zuciya Sadiq ya sauke ce, "Shikenan, ni zan wuce, na ga 8 ta kusa. Kar na yi latti a ofis, direba ya kai ki." Ya ƙara zancen yana duba agogon hannunsa. "Tom, a dawo lafiya, Allah ya kiyaye." "Amin matar, sai na dawo. Ki kula mini da kanki." "Insha Allah, bye." Ya ƙara zancen ina ɗaga masa hannu alamar bye bye. Fuska ta ɗauke da murmushi daidai lokacin Anti Suhaila ta fito daga part ɗinmu. Da sauri kuma na ga ta juya ta koma ciki. Ni ma juyawa ne na shige domin na je na ƙarasa shiri na. "Mom, mom, mom," Suhaila take ta kwala Momi kira tun daga falo har ta shiga ɗakin ta. "Na'am my daughter, irin wannan kira haka?" Zama Suhaila ta yi gefen Momi tana faɗin, "Momi, ni fa wani abu nake zargi a gidan nan mara yiwuwa." Cike da mamaki Momi ta ce, "Ban gane ba Suhaila, wani abu ne haka?" Taɓa baki Suhaila ta ce, "Mom, ni fa ina zargin waccan kucaka yarinyar ya Sadiq yake soyayya da ita." "Wace yarinya kenan daughter?" Mom kenan. Wace yarinya gare mu banda house girl ɗin gidan nan Maryam take kowa?" Oho ohon mata. Murmushi Momi ta ce, "Haba Suhailat, ta yaya za a yi Sadiq ya yi soyayya da Maryam? Kawai dai kin san shi, shi yana da shi kowa nasa ne." "Kai mom, banda irin wannan, tunda ake kawo yara a gidan nan aikatau, wa kika taɓa ganin yayi ma haka?"
Yana fa kula da yarinyar sosai, yana kashe mata kuɗi. Mom, kamar ba kya gani ne? Ina gani daughter, kuma ina sane da shi, amma ban ɗauki hakan da wata manufa ba gaskiya. Dan kin san Sadiq ɗina dama can shi mutum ne mai kyauta da tausayawa mutane. Momi kenan, amma yanda yake yi wa Maryam ɗin hidima ne yayi yawa. Kulawar da yake bata ta wuce a ce iya tausayawa ce kawai. Dafa kafaɗar Suhaila momi ce ta ce, "Karki damu kanki akan haka daughter, zan bincika na gani ko ma menene, zan san ta yanda zan bullo masa. Ya dai kamata mom, dan kar ya je ya ɗauko mana abin kunya da Allah wadai a idanun jama'a." Suhaila ta faɗi haka tana miƙewa, sallama ta yi wa mom ta fice. Dama school za ta, tsegumi ya dawo da ita. Zuciya ta cike da tunanin yaya Mustapha game da kewarsa. Na ƙarasa shiri na, na fito, na yi wa momi sallama na fice. Har na nufi gurin da na san direba yana jira na, sai na ji ina ba zan iya barin gida ba ba tare da na gan shi ba. Na riga da na sabarwa idona da zuciyata da ganinsa kullum. A hankali na juya na nufi part ɗin nashi. Haka kawai na ji zuciyata na bugawa, gashi kuma ina ɗan jin tsoron ban san me zan ce masa ba idan na koma. A hankali na tura ƙofar falon ƙasa, sai na ji ta a buɗe. Ajiyar zuciya na sauke cikin farin ciki ganin yana nan bai fita ba. Sama na haye cikin sauri, shi ma ina tura ƙofar na ji ta a buɗe. A nan na tsaya kuma ina sake-sake a raina. Wata zuciya tana ce mini na shiga bedroom ɗinsa, wata zuciya tana gargaɗi na ga aikata hakan, domin a ƙa'ida ma hakan bai kamata ba. Kuma shi ma idan ya kama ni fa, na san sai na yaba aya zaƙinta. Har na juya kuma sai na ga ina ba zan iya komawa ba tare da na gan shi ba, tunda na zo kuma sai dai komai zai faru ya faru ta fanjama fanjam. So ya rufe mini ido, burina kawai in gansa. Cikin ƙwarin zuciya na juya na dawo, duk da bugun da zuciyata take min. Haka na runtse ido na, na buɗe ɗakin da na san yana ciki. Cikin iko Allah kuwa ƙofar ɗakin a buɗe take. A hankali na tura, zuciyata na tsananta bugu. Tsayawa ne ina kallon sa yanda yake kwance akan makeken gadonsa tamkar gawa, jikinsa gaba ɗaya a lulluɓe yake da bargo. Fuskarsa ce kawai a buɗe, idanunsa a limshe, da alama bacci yake yi. Cikin sanda na fara taku har na je gaban gadon. Na tsaya ina kallon sa, ina sauke ajiyar zuciya akai-akai. Ina tunanin in tashe shi, amma kuma ina jin tsoro. A tunanina bacci ne ya ɗauke sa ba tare da ya san lokaci ya yi haka ba. Maryam, kar ki kuskuren haka, tunda dai kin gan shi hankalinki ya kwanta, ki tafi kawai, kar tsautsayi ya sa shi farkawa ya ganki tsaye a kansa. Me za ki ce masa? Wa ya kawo ki ɗakinsa? Wata zuciyar ta gargaɗe ni da aikata hakan. Ba don na so ba, sai don tsoron da nake ji, na juya na fara tafiya. Ina tafe ina waigensa har na fice daga ɗakin. Sai na ji ni duk wani iri, zuciyata sam babu daɗi, kamar wani abu marar daɗi na shirin faruwa da ni. Haka kawai na ji hankali na sam ya kasa kwanciya, ban kuma san dalili ba. Inda direba yake jira na, na je na same sa, san na san ma har ya gaji da jira na. Momi ganin har wajen ƙarfe 10 son ɗinta bai zo gaishe ta ba, sai ta ji hankalinta ya kasa kwanciya. Shi da yake zuwa gaishe ta tun bayan sallar asuba, amma yau har yanzu shiru. Gashi tana ta kiran wayarsa, no respond. Gashi Maryam yau bata kawo mata key ɗin part ɗin shi ba, ita kuma ta manta bata tambaye ta ba. Yanke shawara kawai ta gara ta je ta duba ta ga ko lafiya yake. Wayar ta kawai ta ɗauka ta nufi part ɗin nasa, tana ta addu'a Allah ya sa lafiya yake, dan ta san ba ƙaramin abu ne zai hana shi fita ba. Kamar yadda Maryam ta bar shi, haka Momi ta je ta same sa a kwance tamkar gawa. Cikin sauri Momi ta ƙarasa kan gadon da yake tana kiran sunansa cikin ɗan ɗaga murya, "Son, son," amma ta ji shiru. Zare bargon da ya lulluɓa da shi ta yi, ganin yadda yake haɗa uban gumi. Wani irin huci mom ta ji yana tashi sai ta daga jikinsa. Numfashinsa na fita da sauri da sauri. Cikin tsananin firgita da yanayin da ta gan shi, ta kai hannu ta taɓa goshinsa. Da sauri ta janye hannunta saboda zafin da ta ji a kansa yayi. Tamkar an zuba masa garwashi, gashi babu inda yake motsi a jikinsa. Numfashin da yake fitarwa ne kawai zai sa ka gane yana da rai. Abinda ya ƙara firgita Momi kenan. Cikin tsananin gigita da ya ji da yanayin da Momi ta gan shi, ta ƙwala ƙara ta hau jijjiga shi, tana kiran sunansa da ƙarfi tana faɗin, "My son, miƙe, Me ke damun ka? Please da ka tashi don Allah. Son, son. Da sauri kuma ta miƙe tamkar wadda aka tsikara, ta fice da gudu daga part ɗin cikin tsananin tashin hankali. Farfajiyar gidan ta nufa tana kiran ma'aikatan gidan akan su zo da sauri su taimaka mata ta kai Mustapha asibiti. Wani daga cikin ma'aikatan gidan mai suna Adam shi ya fara zuwa. "Hajiya, lafiya kuwa? Me ke faruwa?" Ya tambayi Momi cikin mamaki saboda bai taɓa ganin ta a irin wannan yanayin ba. "Ina fa lafiya Adam, na zo na sami son ɗina cikin mawuyacin hali na rashin lafiya. Ku taimaka mini na kai shi asibiti kar ya mutu na rasa shi." Mom ta ƙarasa zancen cikin tsananin damuwa tamkar za ta fashe da kuka. "Subhanallahi, mu je Hajiya, mu je, mu je." Juyawa Momi ta yi cikin sauri da tsananin tashin hankali cikin part ɗin nasa. Adam na biye da ita a baya. Wasu ma'aikatan da suka ƙaraso gurin yanzu su ma suka rufa musu baya cikin sauri ganin alamun babu lafiya. Hankali a tashe Momi take nuna masu Mustapha da ke kwance yanda ta bar shi bayan sun isa har cikin ɗakinsa. Babu ɓata lokaci suka nufe shi suka ƙunƙumo shi kamar yanda Momi ta ce. Suka fito da shi zuwa mota. Momi da jikinta ke ta rawa saboda tsabar firgici. Ta ɗauki wayarta da ta ajiye a gefen gadon tun shigowarta ɗakin, ta fara neman lambar Daddy domin ta kira sa ta sanar masa halin da ake ciki. Sannan ita ma ta bi bayan su Adam da sauri, tana tafe tana kiransa amma bai ɗaga ba har ta katse. Ci gaba ta yi da kiransa amma har ta shiga mota bai ɗaga ba. Direba na gaba, Momi kuma tana zaune akan kujerar mai zaman banza, sai Mustapha da aka kwantar a bayan kujera. Cikin sauri direba ya figi motar. Momi kam gaba ɗaya baya ta juya tana kallon Mustapha. Gani take yi tamkar kafin wani lokaci kankani zai iya mutuwa. Ba su yi nisa da tafiyar ba wayarta ta fara ƙara, jikinta na rawa ta ɗauka ta ɗaga da sauri ganin Daddy ne. Sallama Daddy yawa Momi ba tare da ta amsa masa ba. Cikin tsananin ruɗu ta ce, "Alhaji, my son, na je na tarar kwance a part ɗinsa babu lafiya, kuma babu inda yake motsi a jikinsa sai numfashinsa da ke fita ke kaɗan kaɗan kaɗan. Yanzu ma muna kan hanyar za mu kai sa asibiti." Ta ƙara zancen da fashewa da kuka. A ɓangaren Daddy cikin kiɗima ya ce, "Subhanallahi, dama ba shi da lafiya ne?" Cikin shashsheka Momi ta ce, "Lafiyarsa ƙalau muka rabu jiya." Numfashi Daddy ya sauke ya ce, "Okay, ko ƙarasa General Hospital da shi, bari na kira su na sanar musu zuwan ku. Ku jira ni, ku jira ni, ku jira zuwa na nan da dare. Gani nan zan taho ni ma insha Allahu." To da to kawai Momi ta amsa masa ta kashe wayar. Namban yan uwansa ta fara laluba tana kiran su ɗaya bayan ɗaya tana sanar musu. Suhaila ce kawai bata kira ba. Hankalinsu gaba ɗaya ya matuƙar tashi, kowa barin inda yake yayi cikin gaugawa ya nufi asibiti. Direba shi ma ƙara gudu, ƙara gudu ganin yadda Momi ta gigice tana ta kuka tamkar an ce mata Mustapha ya mutu ne. Cikin minti 18 suka ƙarasa asibitin. Ma'aikatan asibitin har sun fito da gadon tura mara lafiya suna jiran su. A can Momi ta tarar da Sadiq, shi har ya je yana jiran su. Cikin sauri ma'aikatan suka ƙarasa gaban motar su. Momi da gadon ɗaukar marasa lafiyan suka kama Mustapha suka ɗora shi a kai suka fara tura shi da gudu zuwa cikin asibiti. Momi ma rufa musu baya ta tana tafe tana saba mayafi ita da yayi Sadiq da tashin hankalin sa ya ninku fiye da na da da ya ga halin da ɗan uwansa yake a ciki. Bai yi tunanin ciwon ya yi tsanani haka ba. Emergency aka nufa da Mustapha. Cikin wani ɗaki likitoci suka shiga da shi suka duƙufa duba shi domin ceto numfashinsa da ke barazanar ƙarewa. Momi sai kaiwa da komowa take yi harabar gurin yayin da Sadiq ya tsaya jingine da bango dafe da kansa cikin tsananin tashin hankali. Kafin minti 20 su Haidar duk sun hallara a asibitin. Cikin damuwa suka hau tambayan Momi me ya faru, amma Momi ta kasa ba su amsa. Ita burinta likitoci su fito su ce mata ɗanta ya farfaɗo. A ɓangaren Daddy kuwa suna gama waya da Momi ya kira anti ya sanar mata. Nan da nan anti ta ruɗe ta fara shirin tahowa Kano babu ɓata lokaci. "Ina school ne amma gaba ɗaya hankalina yana gida. Zuciyata ta kasa samun natsuwa, karatun ma yau ba fuskantar shi nake ba." Zi da ke hankalce da Maryam tun ɗazu ta zungure ta cikin raɗa-raɗa ta ce, "Mai rota, lafiyar ki kuwa? Na ga gaba ɗaya ba kya cikin natsuwarki, sai tagumi kike yi." Ajiyar zuciya na sauke na ce, "Babu komai ƙawata." Ki faɗa min gaskiya, ko kun samu matsala ne da yayi Sadiq?"
Girgiza mata kai na alamun a'a. Shiru Zee ta yi, bata ƙara cewa komai ba. Ta maida hankalinta ga karatun da ake musu. Ni kam na matsu a tashi, a hankali na gaba ɗaya ya gida. Gwaggo ce tsaye a gidan su Salima turke da ƙugu. Ta zo ne akan dole sai Salima ta raka ta gidan Alhaji Mai Nasara, tunda ta taɓa zuwa. Ita ta san unguwar gidan ne bata sani ba. Salima dai na zaune tana danna wayarta a hankali hankali kwance. Dama Umma bata nan, ta fita ta je asibiti ganin likita tun safe. Ƙannanta kuma sun tafi school, sai ita kaɗai a gida. Ƙara cokalo cokalo har harbatsatsen ɗaurinta Gwaggo ta yi gaba. Cikin masifa ta ce, "Ke fa dama yarinyar nan baki da kirki da mutunci ko kaɗan. Banda haka na zo tun ɗazu ina maki magana, amma kin mini kin maida ni ɗar iska, kin ƙi kula ni. Da Suwaiba ce zaki mata haka?" Kallon Gwaggo Salima ta ce, "Amma Gwaggo, kina kallo dai Umma bata nan. Ni kaɗai ce, kuma Maryam ko da mun je bata nan, tana school. To ni dama na ce miki wurin wata Maryam zani? Me ruwana da wata Maryam? Gurin mutanen gidan zan je in gaishe su." Kafin Salima ta ba Gwaggo amsa, wani almajiri ya shigo ya ce wa Gwaggo ta zo, ta yi baƙuwa tana ƙofar gida a tsaye. Wani dogon tsaki Gwaggo ta ja tana faɗin, "Wace gantalalliyar ce kuma ta zo mini ina shirin fita? Amma mu je dai in gani." Ta ƙarashe zancen da bin yaron bayan yaron. Ita dai Salima ta hamdala ce wa Allah ta samu salama. Gwaggo na fita ta ga wata tsohuwar ƙawarta da suka fi shekara ba su haɗu ba. Irin matan nan ne masu zaman Saudiya. Ga ta nan fes da ita, ta ci gayunta. Wangale baki Gwaggo ta cikin mamaki ta ce, "Hajja, Hajja Gana, dama rai kan garai." Murmushi matar ta ce, "Gashi kuwa Ladi, mun haɗu." Makullin da ke hannun Gwaggo ta sa ta buɗe gidan, tana zubawa Hajja Gana maraba cikin murnar ganinta. Bayan sun shiga gidan, Hajja Gana ta zauna a gefen gadon Gwaggo a ɗarare saboda ƙyanƙyami, ta ce, "Wato har yanzu Ladi hankalinki dai bai sauya ba na halinki dai bai sauya ba na ƙazanta." Bata bata fuska Gwaggo ta ce, "Ni fa matsala ta da ke kenan Hajja, shegen tsantsani, iya yin tsiya. Kin saba da Saudiya ko ina fes, ai ba za ki haɗa nan da can ba. Kuma ni gaskiya aiki wahalar da ni yake yi, ba zan iya wani bautar gida ba. Barin shi nake ya ci dattin shi ya gama." Gyaɗa kai Hajja ta yi ta ce, "Amma kin iya fita tun farar safiya gidan maƙwabta, ana jiyo muryarki har kwararo kina ta kwakwazo." "Ba dole ki ji ni har kwararo ba Hajja. Yarinya ce na je na ce ta raka ni gidan da Maryam take aikatau, amma ta ƙi saboda tsabar baƙin hali." "Ladi, wace Maryam ɗin ce take aikatau kuma? Ba dai ai taki ba?" "Ita mana, ai aikatau na kaita." Cike da takaici Hajja ta ce, "Amma wallahi Ladi, Allah wadaran halinki. Yanzu duk abin da Maryam take miki a gidan nan shine kika ɗauke ta kika kai ta aikatau saboda zalunci." Cikin rashin damuwa Gwaggo ta ce, "Yo duk abin da take min yafi kuɗin da zan samu ne? Ladi, tsinannen son kuɗin ki ne zai kashe ki. Banda haka dudu duk nawa nawa ne kuɗin aikin da ake biyan masu aiki? Na san bai kai ribar ta sana'ar da yarinyar nan take miki ba." Ya dariya Gwaggo ce ta ce, "Wannan da yawa ne Hajja. Gidan Alhaji Mai Nasara ne fa take aikin 200,000 duk wata, haka nake jin su dumus. Yanzu ta kai kusan wata 9 tana aikin. Kuɗi na suna nan a ninke ina tarawa." Galala Hajja ta tana kallon Gwaggo, tsabar takaici ma ta kasa magana. Sai can ta numfasa ta ce, "Ladi, wallahi wallahi idan baki wasa ba son kuɗi ne zai kashe ki. Tsabar masifa ki ɗauki yarinya ki kai ta aikatau. Ke baki rasa ci ba, baki rasa sha ba. Yarinyar nan duk irin bautar da take miki amma bai ishe ki ba, sai kin cutar da ita." "Dakata, dakata Hajiya, wai me yasa kowa ya zo sai ya dinga ban kyauta ba, ban kyauta ba dan na kai Maryam aikatau? Yarinyar nan fata wuce, duk wanda zai so ta a bayana yake. Kuma aikin nan da ta tafi hutunta ne, ta ci gabanta ita ma. Baki ga yanda ta canza ba? Ta yi bulbul abinta, ta yi fari kal kamar kya tsaga jini ya fito a jikinta. Kuma sun sa ta a makaranta. To kuma menene faɗuwa a nan? A gani na ma sai riba da ta samu." Gwaggo ta katse Hajja da faɗin haka cikin masifa, "Ladi, Ladi, ya kamata ki dinga tunani akan abubuwan da zaki aikata kafin ki aikata. 200,000 yayi yawa a kuɗin aiki.
Ko aikin gwamnati sai kana babban aiki zaka samu 200,000. Dariya Gwaggo ta ce, "Kin manta kuɗin mutumin ne, Hajja? Kuma gashi da kyauta, an ce ko da Maryam bata masu aiki a yanda ake faɗar halinsu, zai iya ba mu kyauta." Hararar Gwaggo Hajja ta yi ta ce, "Gaskiya Ladi, har yanzu baki san duniya ba. To bari ki ji in faɗa maki, masu kuɗi sun fi ki son kuɗinsu. Idan ma za ki dawo cikin hankalinki, ki dawo, kin san inda yake maki ciwo. Haka kawai ba za a dinga ɗaukan maƙudan kuɗi ana baki a matsayin iya iya na aikin Maryam. Ni na san halin masu kuɗi, na zauna da manyan masu kuɗi, don haka ina baki shawara ki je ki ɗauko Maryam tun kafin ki yi da na sani. Kada ki yi sanadin abin da za a cutar da mareniyar Allah. Ladi, kin san illar cutar da maraya kuwa? Ki ji tsoron Allah mana Ladi, duk abin da kika yi wa yarinyar nan a baya bai ishe ki ba, sai kin kai ta inda kin ga. Don Allah Hajja, dakata. Ni ba wa'azi na ce ki zo ki min ba. Ku mutane ba kwa son faɗar alkhairi, sai dai ku yi ta muna na zato. Maryam dai ba zan ɗauko ta daga gidan aikatau ba sai na tara kuɗin zuwa Saudiyya da sayan makeken gida. Don haka ki saurara mini. Ɗan uwan mijin inna ma ya zo ya yi nasa ya gaji. Don haka ke ma ki saurara min, ki bar ni in yi abin da na so. Daga zuwanki kar ki ɓata min rai." Kallon Gwaggo kawai Hajja take yi cike da mamakin shegen son kuɗi irin nata. Gashi kuma kuɗin nata baya ciwuwa, tana dai ɗan ci a cikinta, amma ko suturar arziki ba ta iya ɗaurawa. Kullum ita kenan bin gidajen masu adashe tana zubi. Sana halin Gwaggo na kafiya da naci akan abin da ta sa a gaba ya sa Hajja ta ƙyale ta da maganar Maryam. Amma ta ƙudurcewa ranta insha Allah sai ta je ta ɗauko Maryam da kanta. Don yanda duniyar nan ta lalace ta safarar yara ƙanana 'yan mata zuwa ƙasar waje, ita ma sam hankalinta bai yarda da wannan aikin ba. Ga uban kuɗin da aka ce ana bayarwa akan ɗan aikin gida. Abin da mamaki sosai, dama can ita rayuwar yarinyar yana bata tausayi. Gwaggo, ya kamata ki hankali mana a yanda ƙawayenki da suke zuga ki akan abin da kike yi wa Maryam a da, amma yanzu duk abin su suke ƙara tunatar da ke abin da kike yi ba daidai ba ne, amma kin kasa ganewa. Awanni 2 sun shuɗe, amma har lokacin su Momi ba su san halin da Mustapha yake ciki ba. Likitocin dai suna kansa har wannan lokacin. Haidar da kanshi ya je makaranta ya ɗauko su Hailat. Aiko tana zuwa ta ji abin da ya faru, ta haukata, ta haukata, ta haukata wurin da kuka. Tana kiran a barta ta je ta ga Mustapha. Wata nosu ce ta taushe ta tare da bata baki. Aka samu ta shiru da gunjin da take yi. Momi kam zuwa yanzu ko magana ba ta iya yi. Dadi ma ya kira su ya kai sau 5 domin ya ji yanayin jikin nasa. Shi ma yana can yana ta cuku-cukun tahowa Naija. Sai wajen ɗaya saura likitocin suka fito gabaki ɗaya, su Momi suka yi kansu da tambayar yaya jikin nasa. Dr. Musaddiq, wanda shine babba a cikin likitocin, ya dubi su Momi ya ce, "Hajiya, ku kwantar da hankalinku, mun samu numfashin nasa ya daidaita. Mun ma ɗaura masa drip tare da yi masa allurori. Ya samu bacci yanzu. Ya samu bacci yanzu. To yanzu dokta, za mu iya shiga mu gan shi?" Momi ta faɗi haka da saurinta. "Eh, za ku iya shiga ku gan shi." Ai ko gama rufe bakinsa dokta bai yi ba suka nufi ɗakin su dukansu. Duban yayi Sadiq dokta ya ganin duk ya fi su tawakkali ya ce, "Abokina, idan ba damuwa ka same ni a ofis mana mu yi magana." "Ok, ba damuwa," ya Sadiq ya bashi amsa tare da bin bayansa zuwa ofis ɗin nasa. Mustapha na kwance a kan gadon asibitin ɗakin da yake, shi kaɗai ne a ɗakin, sai wani gado da ke gefen nasa. Kusa da shi su Momi suka ƙarasa suka ƙura masa ido cike da jimami. Gaba ɗaya jikin su Haidar ya sanyi da ganin halin da yayin nasa yake ciki. Duk abin mutum idan ya ga Mustapha a halin da yake ciki sai ya tausaya masa. Lokaci ɗaya ya zabge ya yi wata uwar rama, ga numfashinsa da ke fita a walice. Bawan Allah, shi kaɗai ya san azabar da yake ji a jikinsa. Kuka Suhaila ta fashe da shi tana faɗin, "Momi, yanzu yaya ne a kwance haka kamar gawa?" Mom ta dube shi yanda ya koma, sai kuma ta ƙarasa gaban gadonsa tana fashewa da kuka.
Momi kam ta kasa magana, sai girgiza kai kawai take yi, hawaye na malala a fuskarta. A can ofis ɗin dokta kuwa, bayan sun shiga sun zauna, dokta ya dubi Sadiq ya ce, "Sadiq, a gaskiya ɗan uwanku yana cikin wani yanayi na mawuyacin hali. Numfashinsa gaba ɗaya ya yi sama. Da ƙyar muka samu muka shawo kan matsalar. Sai dai fa wata matsalar daban, duk bincikenmu mun kasa gano me ke damun shi. Takamaimai ɗaya ɗaya ya shi takamaimai da ya shi a wannan halin, takamaimai abin da ya sa ya shiga wannan halin. Na so a ce mahaifiyarku na yi wa wannan bayanin, amma na ga gaba ɗaya na ga a ruɗe take, ba za ta ma fuskanci me nake cewa ba. Shi yasa na kira ka kai ka zo domin ne maka bayani." Numfasawa yayi Sadiq ya cikin tsananin damuwa da ta kasa ɓoyewa har a fuskar sai ce, "Dokta, kaina gaba ɗaya ya kulle, na rasa ma me zan ce akan wannan al'amarin, saboda jiya lafiya ƙalau muka rabu da shi, yau fa kawai aka ga ya tashi da wannan ciwon mai tayar da hankali da sanya ruɗu a zuciya haka. Dama ikon Allah yake ya wuce gaban komai, wannan kaɗan ne daga cikin ikonsa. Fatanmu kawai Allah ya bashi lafiya. Yanzu dai mun ɗibi jinin shi, za mu auna, insha Allah za mu gano inda matsalar take, sai mu san abin yi." "Tom, shi kenan dokta, mun gode sosai, bari na je na ga jikin nasa." Musabaha suka yi, Sadiq ya fice daga ofis ɗin, zuciyarsa sam babu daɗi. To masu sauraro, duka duka ina ga a nan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu ni lafiya.